Walidu ma gairu yasidu fal fara'idu wa in yaji wa gairu sad wa gairu sadda wala fasta'wala. Ka ji ko?
Na'am.
Ana ji ko?
Wa in yaji'u lafzun
Idan lafazi mai fasaha ya zo a cikin magana, ma gairu ya sudu, ba dama ka kawo wani ɗaya a matsayinsa, fal fara'id.
Wal fara'id.
Ka gane? Lafazi ka zo da shi, amma ba za ka taɓa kawo wani lafazin ya tsaya a wurinsa a maimakon irinsa ba, kamar wa hushu ala ganami. A hushin nan, kalma a hushu, ba za ka taɓa kawo wata lafazin larabci ya tsaya a wajen a hushin nan ba. To sunansa shi ake cewa fara'id a larabci, a balaga.
Wa in yaji
To idan ka zo da kalma
wa ghayruhu sadda
amma wani zai tsaya matsayinsa,
wa lahu
sai dai amma shi wannan da ka zo da shi akwai wani keɓanta da yake da ita, shi za ka zo da shi. Fatta tankitu.
Tankitu.
Shi ne tankiti kenan mala. Kamar da aka ce wannan huwa rabbu shi'ira, Ubangiji aka ce shine rabbu shi'ira. To yanzu Ubangiji da aka ce rabbu shi'ira ba wani abin nan ba ne, ba wani tauraro ba ne shi'ira din ko? To Ubangiji ba shine rabbu kulli shay'in ba?
Na'am.
To amma sai Ubangiji aka ce shine Ubangiji, shi Ubangiji fa da kansa ne ce wannan huwa rabbu shi'ira, ya ce shine ubangijin shi'ira, bai ce rabbu ubangijin kowane abu ba. Aka ce to kaga a nan abin da yasa Allah ya ce haka saboda akwai masu bauta shi'iran. To ita ma shi'iran a shirin ubangijin ta, shi sa Allah ya ce shine ubangijin ta din. Kuma ba naka ai shi rabbu kulli shay'in ne.
Na'am.
To ai kaga da ya ce rabu shira, ai za ai Ubangiji kulli shay'in ne, amma sai aka kawo shira din. Aka ce to ai da lahuta hasusun akwai kiban da za a kawo shira din. Shi za aka ce dan akwai masu bautawa, shi za aka ce Ubangiji ko wani abu ne za kuma zai tsaya matsayin sa. Shi za aka ce wannan shi ne ake cewa tankiti kenan. Gashi nan.
Hazani naw'ani.
Wannan nau'i guda biyu daɗi ne akan talis.
min ziyadati Wa ma mutassani.
Su abin keɓanta ne bil fasahati.
Bil fasahati.
Sun keɓanta da fasaha.
Dun al balagati.
A ba balaga ba.
Wal fara'idu.
Fara'idu abin ke fara'idu.
An yati bi lafzatin fasihatin.
Ya zo da lafazi mai fasaha.
Tunazzalu min al kalami.
Da ake saukar da ita daga zance.
Manzilatul faridati.
Mazanci abu makaɗaici.
Min al iqidi.
Daga kamar kaɗaici daga abu yanzu abun wuya an kai in ka sa abun wuya nan na tsakiyar nan akwai irinsa. Ai shi da babban ko? To irin wani shi da faridi kenan wannan kukurba.
Wata dullu ala fasahatil mutakallim.
Wai da shi ba bisa fasaha mai magana.
Biha.
Biha da ita.
Bihaythu law saqadat.
Bigiran ita wannan kalmar da ya zo da za ta faɗi.
Lam yasuddu ghayruha wa saddaha.
Ba za ka zawo wani matsaya wata kalma ta tsaya matsayinta ba.
Qawlihi ta'ala.
Wanda Allah ya ce lakum lailatul sa'i rafasu.
uhilla Rafasu ila nisa'i.
To rafasun nan ba wata kalma da za ka kawo ta tsaya maimakon rafasu a larabci. Ba za ta tsaya matsayinta ba.
Farrafasu.
Rafasun nan Farida ya ce.
Faridatun. La yuqamu ghayraha muqama.
Ba wata kalma da za ta tsaya matsayinta.
Wa qawluhu ta'ala.
Da faɗin Allah da ya ce Allah ya ce a hushin nan shi ma a hushu.
biha ala Fa hushu.
A hushin nan Farida ya ce.
Faridatun. Ya'izu ala al-fusaha'i.
Ya buwaya a bisa masu fasaha.
Al-ityan misliha.
A zo da wata kalma irin wannan ba za su iya ba.
Na'am.
Wa minhu qawluhum.
An imsa bahan.
An imsa bahan.
Ai ka ni'imta da ashen kasa shi ma wannan kalma ce a wajen larabci mai fasaha.
Wa tankitu.
To wannan shine faridi kenan. Abin da ya tankiti kuwa.
An ya qasida ila lafzin.
Ya nufa zuwa lafazi.
Yasuddu ghayrahu masaddahu.
Da wani zai tsaya matsayinsa.
Laula nukutatun fihi.
To da ba dan fa'ida ba a cikin wanda aka zo da shi ɗin nan.
Turajjahu ihtisasuhu bizikri.
Da za a rinjaya da ke bantarsa da ambatan nan ba dan wannan ba.
Lakana alqasdu ilayhi.
Da nufi zuwa waninsa.
Duna ghairihi.
Banda da sai zama hada da sai a ce ai kuskure aka yi. Ai da ba dan ana wata ba sai a ce ai ba wangi ba rabu shi rabu kulli shay'in ne ma. Amma shi idan akwai dalilin da yasa aka kawo shi.
Wa minhu fil qur'anil azim.
Akwai a cikin alqur'ani mai girma.
Wa annahu
wa rabbu shi'ra aka ce na wa rabbu shi'ra.
Hassa shi'ra bi
Ya ambaci shi'ra ne ya keɓance da ambato.
Duna sa'irin nujumi.
Banda sauran taurari.
Wa huwa rabbu kulli shay'in.
Shi ko Ubangiji shine Ubangiji kowane abu ma.
Li'anna min al-arabi.
Abin sa akwai daga larabawa.
Man abada shi'ra.
Wanda ke bauta shi ke bauta shi'ra din.
Fa anzala Allahu zalika.
Sai Allah ya saukar da wannan aya raddan dan raddi.
Ala man idda'a fiha al-ilahiyya.
Wanda yake da wai Allah ce ita wannan shi'ra ɗin nan.
Alat al-hansau.
Hansau ta ce.
Yudhakkiruni dulu shamsi
wa azkuru li kulli ghurubi shamsi. Kaji ba?
Yudhakkiruni dulu shamsi.
Hudo rana. Iza kirni saran. In rana ta hudo ina tana saharu.
Wa azkuruhu.
Kuma ina tuna shi.
Li kulli ghurubi shamsi.
In rana ta faɗi aka ce to ai yanzu ita wai sai rana za ta faɗi ko za ta mutu take tuna shi.
Aka ce to ai tana shi a kowane lokaci ma, amma me yasa ta fito rana faɗuwar rana? Aka ce ga dalili na.
خصت هذين الوقتين.
Ta keɓance waɗannan lokacin guda biyu da huɗu rana faɗuwar ta Da ambato.
بالذكر. وإن كانت تذكره كل وقت.
Ko da yake tana shi a kowane lokaci ma.
لما فيهما.
Don abin da ke cikin waɗannan wakatai akwai wata fa'ida Mai taruwa.
من النكتة. المتلمنة. المبالغة.
Mai isa mutuƙa.
في الوصف.
A cikin sifa.
بالشجاعة.
Da sadaukantaka saboda me?
والكرم.
Da karamci. Da ita wannan ta farko shaja'a ce, ta biyu kuma faɗuwar rana shi kuma saboda karamci ne, shi yasa take banci waɗannan wakatan.
لأن طلوع الشمس.
Abin da yasa ta ce tana da wakatun gudowar rana sanda ake hari ne kenan, dan a lokacin ake kai hari, to a lokacin ma ɗan harin tana shi.
وقت الغارات. وغروبها.
Shi kuma sanda take faɗuwa lokacin kuma sanda ake kunna wuta ne dan baki zo su ci abinci, to a lokacin ma tana shi.
وقت وقود النيران.
Allah saka.
Ban tana sauran wakatai kuma ma.
Allah saka.
To.
Allah saka da alheri.
Fatiha salatul Fatiha. Salatul Fatiha Fatiha ga ce. Alam nashrah. Falaki da nasi. Salatul Fatih. Karanta Fatiha. Alhamdulillah.